A yau insha Allahu bidiyon mu zai muku cikakken bayani akan wannan kalma da mata suke mishi kallon kallo, wato kalmar kishi da kuma kishiya. Insha Allahu za muku bayani ta yadda za ku fahimta, sannan kuma ku wanke wannan dottin kalma a cikin zuciyarku. Idan wannan ne karonka na farko zuwa wannan channel, to da ka taimaka danna mana subscribing tare kuma da alamar kararrawa, haɗa kuma da alamar liking, ta yadda idan muka ɗora bidiyon zai iso ku a tafin hannunku. Mun gode.
Tabbas yin kishi ya halatta, kuma dole ne ki ji zafi a zuciyarki in za a yi miki kishiya. Amma sai dai sanin yadda za ki yi kishin shine babban makama wurin yin kishin da ya halatta. Ba kowane namiji ba ne zai ƙara mata don ke kin gaza ba, sai dai wasu tun tashinsu suna da burin yin hakan ne. Yawancin 'yan mata da dama sun ɗauka cewa kishi shine samar da rashin zaman lafiya a gida, zagi da kuma kyara da kuma cin mutuncin miji da kuma wacce ya kawo ko kuma wacce ta tarar, wanda hakan gurguwar fahimta ce kawai. Kishi shine ganin kin ɗara wacce ya kawo ko kuma wacce kika tarar wurin kyautata masa da kuma kulawa da shi. Wannan shine kishi da ya dace ki don samun walwala da kuma farin ciki a gidanki. Ina da tabbacin cewa in dai kina kyautatawa mijinki sama da kishiyarki, ko mata nawa zai ƙara, dole ne ki kasance wacce ya fi so a zuciyarsa, sai dai in ba mai tunani ba ne. Wacce kika ɗauka masoyiyarki ce don tana hure miki kunne kan mijinki zai ƙaro miki kishiya, wallahi ba son gaskiya take miki ba. Domin kuwa da zarar kin samu matsala da mijinki, ita za ta fara yaɗa batun. Wata za ta ɗauki shekaru 3 ba ta san inda kike ba, sai ta ji za a miki kishiya, za ta zo don ta lalata miki rayuwa. Abin takaici shine mata sukan iya aikata komai dalilin kishi. Ya kamata ki nazari a rayuwarki don gudun faɗawa nadama. Daga naku Nuruddin Usman,